Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Alhamis 11 ga watan Rajab shekarar 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan Janairun shekarar 2026. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi maraba da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party na shekarar 2023, Peter Obi, a cikin jam'iyyar ADC, yana mai bayyana matakin a matsayin kyakkyawan cigaba ga siyasar 'yan adawar Najeriya. Atiku ya ce shigar Obi jam'iyyar ADC zai ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin 'yan adawa da kuma taimakawa wajen kafa sabuwar gwamnati. Ministan Babban Birnin Tarayya Nyesom Wike ya zargi gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da yin watsi da yarjejeniyar da Shugaba Bola Tinubu ya ƙulla na warware rikicin siyasar jihar. Wike ya yi wannan zargin ne a ranar Laraba yayin wata ziyarar godiya da ya kai wa al'ummar ƙaramar hukumar Tai ta jihar, inda ya ce nan ba da jimawa ba zai yi wa jama'a cikakken bayanin yarjejeniyar da aka cimma a gaban shugaban ƙasa. Gwamnan jihar Taraba Agbu Kefas ya jajantawa ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa NUJ bisa rasuwar mambobin ƙungiyar bakwai da suka rasu a wani hatsarin mota a ranar Litinin. A wata sanarwa da ya fitar a Jalingo a ranar Laraba mai ɗauke da sanya hannun mai baiwa gwamnan shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Emmanuel Bello, gwamnan ya kuma miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga gidan talabijin na ƙasa NTA bisa rasuwar ma'aikatansu. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta gurfanar da kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi, Yakubu Adamu, tare da Balarabe Abdullahi Ilela da Aminu Muhammad Buse da Kabiru Yahaya Muhammad a gaban Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja. Hukumar ta ce ta gurfanar da su ne kan tuhume-tuhume 10 da suka shafi haɗa baki, sauya kuɗaɗen jama'a da kuma wasu zarge-zarge da hakan ya saɓa da sashe na 2(1) da sashe na 19(1) da kuma hukunta su a ƙarƙashin sashe na 19(2) na Dokar Haramtattun Kuɗaɗe na shekarar 2025. Aƙalla fasinjoji shida ne aka tabbatar da mutuwarsu tare da ceto huɗu sakamakon wani haɗarin kwale-kwale da ya afku a jihar Legas. Shugaban sashen yaɗa labarai na hukumar kula da tashoshin ruwa na jihar, Wuraola Alake, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba. Sun bayyana cewa hatsarin kwale-kwalen ya faru ne a ranar Talata. Masu kallon mu, duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ta tace labaran Khadija Ahmad Tahir da Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.